Wannan ɗan majalisar na Tudun Wada da Doguwa, shi ban fiye son na magana a kansa ba saboda dalilai. Mafi girmansu shine shi hankali ana samunsa ta hanya uku ne: ko dai a haifi mutum da shi, ko yau da gobe ta sa ya hankalta, ko kuma zama da masu hankali ya sa shi ma ya hankalta, ya zama mai hankali. In dai magana hankali a nan, magana siyasa nake yi. Hankalin siyasa wani haifarsa ake da kayansa, wani kuma daɗewa a cikin siyasa ne yake sawa ya hankalta, wani kuma zama da masu hankali ne yake sawa ya hankalta a siyasance. To kaga Alhassan Ado Doguwa har abada ba zai taɓa hankali ba na siyasa, domin ya daɗe a cikinta. Daɗewa a cikinta bai sa ya sami experience ya zama mai hankali by experience ba a siyasance. Sannan ya zauna da mutane masu daraja da mutunci waɗanda suka suke da hankali mai nauyi a siyasance, amma Alhassan Ado Doguwa zama da mutane masu hangen nesa a siyasance bai sa ya hankalta ba. Sannan bai koya daga wajen waɗanda suka san me ya kamata ba a zamansa, a zamantakewarsa na siyasa. Hatta mukamin da ya daɗe a kai ya kamata ya zama masa experience da zai sa ya hankalta a siyasance, amma yanzu bai hankalta ba. To da za a yi siyasa a lahira, ina mai tabbatar maka da cewa tun da ranar gaskiya da gaskiya ce, ita ce yawmul haqqi bil haqqi, to da Alhassan Ado Doguwa a cikin siyasar lahira, a cikin mahaukatan 'yan siyasar lahira zai tashi. Saboda haka shi ko mahaukaci, ko a addini ma ba a siyasa ba, ba alƙalami a kansa. Shi yasa idan ya shirbicinsa akan jagora, ni ba na sa masa baki. Yanzu ko ni da ban taɓa riƙe mukami kusan makusancin nasa ba, ai ba zan zo in dinga cewa na fuwa na iya turanci ba ko na fuwa na iya abu kaza.